Wannan abun a dinga abun da hankali zai kama, kada mu dinga furta wata magana. Wannan magana, wallahi azim, yau da a ce marigayi Allah ya masa rahama Dr. Idris ne ya faɗa, wallahi da yanzu duk sun ɗauka. Da yanzu waɗannan wannan yaron wai Sani ko wane ne, wallahi da yanzu ya saka kyamara ya ce ya yi ridda, ko ya ce ya shiga hakkin annabi, ko ya zagi annabi. Wallahi da Sani sai ya yi wannan, da shi da waɗannan yaran Dabo Tibin, wallahi da sai sun fito sun yi wannan abu. Na rantsi da zatin Allah ba za su bar wannan maganar ba. Amma da yake nasu ne yayi, kaga sun yi shiru. Wannan ba kuskure bane. Kuma yanzu in kace musu to su tsakaninsu da Allah su kawo inda aka ce ko suka taɓa karantawa, tunda su suke tutiya su masu karatu ne, masana shari'a ne. In ka ce musu to da Allah akwai inda suka taɓa karanta wani magabaci ya ce annabi da sahabbai ma ɗin ƙungiya ne, wallahi ka haɗa su da aiki. To in kuma ku gani ba, to me yasa da ku yi shi? Hatsari a cikinta, wallahi azim akwai hatsari. Furta wannan kalma tana da girma, tana da girma. Ku fahimci haka. Kada don kana da ra'ayinka ko fahimtarka ya sa ka zo ka buɗe wata ƙofar da bakka da dalili a kayi. Yanzu an ce ka kawo ɗaya daga cikin magabata, mutum ɗaya kaɗai, kamar yadda kuka yi ta kawo abubuwan da za ku kare fahimtar ku da su, a ce ku nemo abu ɗaya kawai a littafi inda wani marubuci ko wani magabaci ya ce annabi da sahabbansa ma ƙungiya ne, ko kuma annabawa ma suna da ƙungiya. An haɗa ku da aiki. Maganar gaskiya ake faɗi, magana ta gaskiya ake faɗi. In kana da ra'ayinka, zo ka kare ra'ayinka. In ina da ra'ayina, in zo in kare ra'ayina. Amma kada ƙoƙarin wai don in nuna cewa ra'ayina shine daidai in faɗi abin da babu a littafi, babu a littafi. Malaman da kuke kawo hujja da su ɗin nan, su karan kansu babu inda suka ce to abin da ya sa muka ce kaza ɗin nan ƙungiya ne ko ta halatta saboda annabawa sun yi, saboda sahabban annabi su ma sun yi ƙungiya, babu. Amma in akwai, da Allah ku taimaka, maimakon ku fito ku yi program na wajen awa 3 ko 4, musamman na ga wani wanda ya yi mudakala jiya daga cikin 'yan ƙungiyar Izala, kuma yana da ɗan matsayi shi ma, ya yi ƙoƙari ya kawo wani abu wanda ba matafiyan guda ba ne. To ire-iren waɗannan ababe in ana tattaunawa bai kamata a dinga shigowa da su ba, tsakani da Allah. Ka zo ka ce annabi ko annabawa da masu habbai su masu 'yan ƙungiya ne, kuma a lokaci guda a tambayi manyan-manyan malaman nan su ce ƙungiyar nan ba daidai ba ne, ƙungiyar nan la ya juzu a ƙirƙiri ƙungiya, bai halatta a ƙirƙiri ƙungiya ba. Sun faɗa, an karanto abubuwan nan, kuma har suna da masaniyan annabi ya ƙungiyar, kuma su ce maka bai halatta ba. Suna da masaniya sahabbai sun yi ƙungiya, kuma za su ce maka bai halatta ba. Su karan kan malaman da kuke cewa suna da ƙungiyoyin su zo su ba da fatawan su ce ba daidai ba, kuma a ce suna da ƙungiyoyi. Wannan abun a dinga abun da hankali zai kama, kada mu dinga furta wata magana. Wannan magana, wallahi azim, yau da a ce marigayi Allah ya masa rahama Dr. Idris ne ya faɗa, wallahi da yanzu duk sun ɗauka. Da yanzu waɗannan wannan yaron wai Sani ko wane ne, wallahi da yanzu ya saka kyamara ya ce ya yi ridda, ko ya ce ya shiga hakkin annabi, ko ya zagi annabi. Wallahi da Sani sai ya yi wannan, da shi da waɗannan yaran Dabo Tibin, wallahi da sai sun fito sun yi wannan abu. Na rantsi da zatin Allah ba za su bar wannan maganar ba. Amma da yake nasu ne yayi, kaga sun yi shiru. Wannan ba kuskure bane. Kuma yanzu in kace musu to su tsakaninsu da Allah su kawo inda aka ce ko suka taɓa karantawa, tunda su suke tutiya su masu karatu ne, masana shari'a ne. In kace musu to da Allah akwai inda suka taɓa karanta wani magabaci ya ce annabi da sahabbai ma ɗin ƙungiya ne, wallahi ka haɗa su da aiki. To in kuma ku gani ba, to me yasa za ku yi shiru akan abin da babu? Kuma kun ce kuna faɗa ne da abin da babu aka shigo da shi. To yanzu gashi an shigo da abin da ku karan kanku in an ba ku assignment ku kawo ba za ku iya kawo ba, ba za ku iya kawo ba. Ku ce gashi wani magabaci ya ce eh annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da shi da sahabbansa su ma ƴan ƙungiya ne, wallahi ba za ku iya kawo ba. Wannan magana ta yi nauyi, ta girma, ta yi nauyi, ta girma sosai, ba ta da fa'ida, ba ta da amfani. Ya kamata gaskiya ku janye wannan kalma. In za ku yi ƙungiya, ku yi ƙungiya a matsayin cewa ko fahimtar ku ne. Mu mun ce babu ƙungiya a musulunci, bai hana muna mu'amala muna tarayya ba. Amma ku zo kuna shigowa wai har annabi ya yi ƙungiya, har sahabbai sun yi ƙungiya. Wannan magana ta yi nauyi gaskiya, ku ji tsoron Allah. Muna muku nasiha.
Ma wanda ya shigo ya karanta fatawar lajina, wai sun yi.